Gaskiya ɗaya ce.
Gaskiyarka hujjarka.
Hujjarka makaminka. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mas'ud Lawal Rogo tare da abokiyar aiki Rahama Umar Kwaru ke muku sallama a cikin shirin namu na Gaskiya Ɗaya Ce na wannan rana. Yau shirin namu zai buɗe labule ne da babban bako da muka yi daga can makociyar jihar tamu ta Jigawa, wato Honorable Ali Garki, inda yayyabo da kuma wasu kiraye-kiraye duka dai akan batun siyasa da ya shafi jihar Jigawan da ma ci gabanta.
So alhamdulillahi, mutanen ƙaramar hukumar Garki, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi a bisa haɗin kai da kuka bamu na mulkin da ya gabata na tenuwan mulki ta shekara 3 ta Honorable Mudassir Musa Zannan Garki. So muna godiya. A wani ɓangare kuma muna jajantawa talakawa na ƙasa-ƙasa wanda suka fi kowa morar wannan mulki mai albarka da ake yi. Honorable Mudassir Musa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen gina matasa, wajen farfaɗo da ayyukan yi ga matasa, saboda ka san ba yadda za a yi matashi ya iya tashi in ba a tallafe shi ba. Kuma an yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen tallafawa matasa da jari, musamman ƙananan 'yan kasuwa da kuma matsakaitan matasa. Wani karatu zai je ya yi, wani yana fafutukar ya zai yi ya samu aikin yi. So alhamdulillahi, Mudassir Musa Garki, Zannan Garki, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen taimakawa a wannan ɓangare. So a har kullum abin da nake tunawa shine a lokacin da jam'iyya ta taho, daman ka san ba yadda za a yi, ko ba haka ba? Wani ɗan jam'iyya ne kuma zai iya fitowa ya yi wahala, wani kuma ya shigo daga baya ya ci moriyarta. So da ana yin irin wannan. So Honorable Mudassir Musa, daga cikin manyan ƙoƙarin da ya yi, don ina ga kusan yanzu duk wata jam'iyyar adawa a ƙaramar hukumar Garki ya haɗiye ta. Saboda misali, idan ubangidanka zai ce je ka zagi wani, to wannan kuma ya ce zo in taimake ka, kuma ka daina siyasar daba, daina siyasar gaba. Saboda shi taimako da kake gani shine hanya ta farko da ɗan siyasa zai iya siyan zukatan al'umma. Kuma daidai gwargwado muna godiya ga Allah. Ka san ana cewa duk ƙwaƙwalwar da ba ta caji dole za ta yi tunani mai kyau. So alhamdulillahi, Honorable Mudassir Musa ya tsaya tsayin daka, ya kuma nutsu, cikakken mutum ne, a nutse yake. Ya duba ta wanne ɓangare ne za a ciyar da matasa gaba.
Amma ta wani ɓangare za a ciyar da matasa gaba? Misali, me za ka baje ƙirji ka ce ga abin da gwanin ka yi?
So alhamdulillahi, ka san na farko dai ba abin da mutum ya isa yi in ba shi da zaman lafiya. So alhamdulillahi, Honorable Mudassir Musa ya yi ƙoƙari iya matuƙa ya kawo tsaro ƙaramar hukumar Garki. Saboda ta wannan ɓangaren mutum zai samu kwanciyar hankalin ma da zai iya rayuwa. So idan ka cire wannan, akwai jari da ake ba wa matasa na tallafin kuɗi. Idan ka shiga cikin ƙauyuka, mazaɓu irin na waje da kuma mazaɓu na cikin gari, za ka ga duk wanda ka tambaya zai gaya ma eh, lalle an taimaki matasa. Saboda a da matashi bai san waye shi ba, saboda da kusan siyasar bauta, zan iya kiranta siyasar bauta, kusan siyasar bauta ake yi. Za ku zo ku taya ɗan siyasa wahala, kuma in ya tafi ba za ku sake ganin sa ba. Dan a da matashi, matsakaicin matashin ɗan siyasa kamar ni, ba ma ka isa ka ce kana son ganin ciyaman ba. So da kawai abin da za a ɗauka maula ka zo yi. So alhamdulillahi, zuwan Honorable Mudassir Musa a lokacin matasa suka gane cewa ma Ashe suna da mutunci, suna da matsayi, tunda za a kira matashi a baya masa kyautar kuɗi jari naira 50,000, 100,000, har 500,000. Akwai mutanen da aka ɗauki nauyin jinyarsu. Ka san akwai rashin lafiya wacce kai kana gani ka san tafi ƙarfin talaka. Yanzu misali, za a ce za a yanke mutum ƙafa ko za a yanke masa hannu ko mutum ya kakkare za a ɗora shi, magana ce ta miliyoyin kuɗi. So Honorable Mudassir Musa ya ɗau nauyin mutane da dama marasa lafiya. Don ni kaina akwai waɗanda ta hannuna aka kai su asibitoci, kuma cikin yardar Allah suka samu lafiya. So idan ka ɗauki ɗaya ɓangaren, za ka ga cewa a lokutan baya muna fama da matsalolin ruwan sha, wanda wannan matsalar an rasa yadda za a yi a magance ta. In ka je za ka ga 'yan mata da magidanta su ne wanda suka fi tsayawa a kan borehole borehole na buga ruwa, hand pump ɗin irin na da. So alhamdulillahi, Honorable Mudassir Musa ya yi iya bakin ƙoƙari, ya duba kusufa kusufa, lunguna da saƙo, birane da ƙauyuka inda ake da buƙatar wannan ruwan famfo, kuma alhamdulillahi an je an yi. So a wannan yanayi muna gode masa. Idan ka ɗauki ɓangaren malamai da limamai, duk inda ka je, duk in aka ce ma yau ƙarshen wata za a tara sarakuna da limamai da dagatai da kowa, za a zo a yi security meeting a ga ta ina za a ɗauko ɓangaren da za a taimaki tsaro. So da haka kuma wannan shawarwarin hanya daman shi a buɗe take, idan mutum ne mai karɓar shawara, idan an ce za a yi abu kaza, so zai yi ƙoƙari zai karɓi wannan abin. So da haka a wannan yanayi in ka ɗauki limamai an taimake su ta ɓangarori daban-daban, in ka ɗauki dagatai an taimake su ta ɓangarori daban-daban. Sannan akwai masu unguwanni ma waɗanda aka yi promoting ɗinsu. Za ka ga da garin unguwar Bako da kuma wancan garin Umbono, ita ma mazaɓa ce mai zaman kanta. Saboda haka an taimake su, aka ɗaga darajar sarautarsu ta tashi daga masu unguwanni suka tafi dagatai. Su kaga an yi ƙoƙari a wannan ɓarin. Sannan duk inda aka ce yau ga wani masallaci ko kamsu salawatu ko masallatan juma'a, za ka ga ƙoƙari yake a gyara su. An yi aiki sosai, an gyara makarantu, an yi zagaye makabartu, an gyara asibitoci, an sai kayan aiki kala-kala, an kai irin asibitoci waɗanda suke da buƙata. So da ka san asibitocin wajen gari kusan su ne asibitoci lamba ɗaya da suke karɓar marasa lafiya. Sai in ta gagara ne za a shigo babban asibiti. So alhamdulillahi, ta inda za ka gane cewa asibitocin da likitocin da kayan aikin sun wadata, za ka ga ba a cika fitowa ma asibitoci manya ba.
To amma ta yaya mulkin shi gwanin naka ya sha bamban da sauran shugabanni da aka yi a jihar, a ƙaramar hukumar Garki?
So alhamdulillahi, kusan kamar zan iya ce ma an haɗiye kowa. Shi ɗan siyasa idan ka duba, adawa ba ta da daɗi, kuma ta ina ɗan siyasa zai rabu da adawa? Dole ba zai iya ba duka, amma za ta zo masa da sauƙi. So alhamdulillahi, Honorable Mudassir Musa Garki ya yi ƙoƙari kala-kala. Ƙoƙari na farko da yi, mutum ne mai jin shawara, sannan mutum ne mai ƙanƙan da kai da girmama na gaba, sannan mutum ne wanda ya ɗauko duka tsaffin ciyamomi na ƙaramar hukumar Garki wanda suka yi mulki a baya, wasu ma san da suka yi mulki ma bai ma san zai shiga siyasa ba. So amma sai duba yanayi, wannan ya hau kujerar nan kafin na zo, kaga ya mutunta su. Saboda haka sai ya ce to duk wani tsohon ciyama ga standing order nan ta naira 100,000, duk wani tsohon vice ɗinsa kuma ga standing order ta naira 50,000. So kaga a wannan ɓangaren kamar an riƙe 'yan siyasa. Sannan yana da wakili jajirtacce, Honorable Suleiman Abdullahi, wanda shine masa sakataren mulki na ƙaramar hukuma. Suna iya bakin ƙoƙari, duk inda aka ce ma yau an yi mutuwa, suna can za su je a yi jana'iza da su, za su je su yi ta'aziyya. Duk inda aka ce wannan biki yake yi, za a yi ƙoƙari a yi masa gudunmawa. Duk inda aka ce wannan wani abu na jaje ya same shi, ko ibtila'in gobara ko ambaliyar ruwa, za a je a gaisa, a ɗauko abin ihsani a matsayin gudunmawa a ba da. Su kaga wannan kamar wani abu ne a bayyane. Ka gani ko? To saboda haka idan Ka duba za ka ga ta ina ne daman harkar siyasa, ka taimaki al'umma su san kana mulki kuma su gani a ƙasa. So kaga zan iya cewa iya wannan mu alhamdulillah.
Amma misali ɓangaren, ban ji ka taɓo ɓangaren ilimi ba, wani gudunmawa ya bayar?
So alhamdulillah, ka san idan ka je za ka ga ilimi mataki-mataki ne. Akwai ilimin firamare, akwai ilimin sakandare, akwai ilimin jami'a. So alhamdulillahi, in ka ɗauki from the grassroots kenan, shi sakatarensa malamin makaranta ne, gogagge ne a wannan ɓangaren, don ya kai har kusan matakin darakta. So ta wannan ɓangaren an samu kamar wasu hikimomi da za a taimaki makarantu. A da sai ka ji an ce wai malamai su suke haɗa kuɗi suna siyan chalk suna kaiwa makarantu, ko a malami ne zai sai chalk ya shiga da shi aji ya je yake koyarwa. So alhamdulillahi, tun da Honorable Mudassir Musa Garki ya karɓi ƙaramar hukuma ake ɗawainiya da wannan kayan aiki. Saboda haka akwai a matakin firamare kenan an yi renovations na makarantu. Za ka je ka tar da wata makarantar jemage ya shiga silin ɗin ko hasbiya tana shiga da waye, duka aka je aka gyaggyara, aka kawo securities wanda yaro idan yana rashin lafiya, ka san wani lokacin yaro zai taho makaranta, wani a makaranta zazzaɓi zai rufe shi. So alhamdulillahi, ga magani nan za a bashi, akwai likitoci masu kula da ƙananan yara a makarantu. Sannan idan ka taho makarantun secondary school, kaga na gaba da primary kenan. So a wannan yanayin su kansu malaman ana zama meeting da su, sai a ga ta ina suke buƙatar gudunmawa, sai a basu. So wannan shine, an yi iya bakin ƙoƙari a ɓangaren ilimi.
Ɓangaren kiwon lafiya na iyaye mata da kuma ba da jari ga su iyaye mata, kasancewa su a kaso mai yawa da suke ba da gudunmawa gurin kada ƙuri'a sufa.
So alhamdulillahi, ka san ita daman jam'iyyar APC ba wai irin sauran jam'iyyu ba ne. Tun da aka kafa jam'iyyar APC, tun daga matakin ƙasa, matakin jiha zuwa matakin local government, za ka ga ba sa wasa da ɓangaren lafiya. Kuma shi kansa ɓangaren jari, in za ka iya tunawa, a tun a gwamnatin baya ta mai girma tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, akwai abubuwa na tallafi irin su cash transfer ɗin wannan da sauran abubuwa wanda ake ba da tallafi. So mu ma mun kwaikwayi irin wannan tsarin a matakin ƙaramar hukuma. Za ka je ka tadda duk asibitin da ka je, mace za ta je aihuwa, za ta samu duk gudunmawar da take buƙata. Sannan idan ka dawo a ɓangaren jari, shi dama Honorable Mudassir Musa duk wata akwai abin da yake warewa na waɗanda zai taimaka, musamman mata da matasa. So kaga a wannan ɓangaren insha Allahu mun yi iya bakin ƙoƙari.
Mu dawo siyasar jihar Jigawa. Ana magana cewa gwamnatin ku tana kan kan baya, ta ki tsayawa ta yi abin da ya kamata.
So alhamdulillahi, gaskiya wannan ba haka yake ba, saboda gwamnati ce mai tsafta take tafiya daidai da zamani. Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya yi iya bakin ƙoƙari. A iya ɗan wannan taƙin akwai bashi na tallafin noma da za a ba ma'aikata. Sannan kafin wannan lokacin an yi wani tsari da ake ce masa palliative shop. Ɗaki ne na sai da kayan abinci wanda shi ma yanzu akan gaba yake. Da yawa yawan ma'aikata rashin gatan wanda zai taimake su a ɓangaren abinci shi yasa kuɗin su yake karewa. So kuma a wannan palliative shop ɗin, in Allah ya yarda, tsari ne wanda za a ma rangwame na kaso 25 na kayan abincin da za ka siya. So kaga wannan tsarin kaɗai ya isa. Sannan kusan in ka duba duka mukaman da aka yi, kamar an ajiye ƙwarya ne a gurbinta. So kaga misali tun daga kan kwamishinoni zuwa kan advisors da kan duk wani wakili da za a yi. So Malam Umar Namadi Ɗanmodi jajirtacce ne a wannan ɓangaren. So ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, sai dai mu ce Allah saka da alkhairi.
A ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa da ma al'ummar yankin da kuka fito?
So babban muhimmin saƙo da zan aika wa al'ummar ƙaramar hukumar Garki da kuma jihar Jigawa baki ɗaya shine su duba su gani, idan mutum ya yi ma alkhairi, ya kamata ka saka masa da alkhairi. So Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya Ya yi iyayensa iya yanzu administration na shekara ɗaya da aka yi, in ka duba abin da aka yi, so a wata gwamnatin a shekara 4 ma ko 8 ba za a yi irin wannan ba. Saboda haka in ka dawo ƙaramar hukumar Garki, so babban saƙona a nan shine al'ummar ƙaramar hukumar Garki da al'ummar Jigawa baki ɗaya, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku idan Allah ya kai mu 2027 a sake fitowa a zazzaga ƙuri'u a zaɓi Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi a matsayin gwamna wanda zai sake juyawa a karo na biyu. Sannan al'ummar ƙaramar hukumar Garki su ma su duba su ga irin jajircewar da aka yi a mulkin da ya gabata na shekara 3 na Honorable Mudassir Musa. Sannan muna kira ga mahukuntan jihar Jigawa da su duba wannan matashin ɗan siyasa Honorable Mudassir Musa, su samu wani guri da al'umma za su sake morasa ta wannan ɓangaren. Tunda yanzu misali idan ka sake shi ka ce ya tafi, ba fa shi ya rasa ba, mu muka rasa, saboda shi babban ɗan kasuwa ne kuma attajiri, alhamdulillah, a nasa ɓangaren. Da yanzu duk mukamin da zamu ce Honorable Mudassir Musa ya zo ya riƙe, kamar mun takura shi ne, saboda shi ba zai iya rashin adalci ba, dole kuma in ya ga adalci zai yi. To kaga kamar mun ɗaure shi, wanda kuma can inda zai tafi alheran da zai samu a can nasa akan kansa sai ya fi samun kwanciyar hankali. So amma tun da mu muna son shi kuma muna ganin cewa zai ba da gudunmawa 100%, muke roƙon Honorable Mudassir Musa dan Allah dan Annabi da ya dawo tsayin daka, duk kujerar da ta taho a Garki ya zo ya karɓe ta, ya taimake mu mu ci gaba da morar demokaradiyya. Don wannan dalilin ya sama akwai wani kirari da ake masa, babban taragon jirgi. Ka san taragon jirgi yakan yi lodi kuma ya kwashi kaya, ya kwashi mutane, ya kwashi duk ma abin da ba a iya tunani. So in ba kamar shi ɗin ba, wa zai iya ɗaukan manawar wasu? So wannan shine ya sa muke masa kirari da babban
Yanzu dai kai dai kana so ka ce a Garki sai son barka kenan.
A Garki alhamdulillahi, saboda idan ka shiga zaka ji ana cewa sai zanna, sai zanna. So wannan shine kirarin da yara ƙananu suke yi. Kuma magana ta Allah, mu dai a yanzu babu wani shugaba da ya taɓa riƙe mutane da amana sama da Mudassir Musa.
Ɗan siyasa kenan Honorable Ali Garki daga jihar Jigawa. Yanzu kuma bari mu koma ga Rahama Umar Kwaro, inda ta tattauna da 'yan siyasa daban-daban domin jin ra'ayoyinsu dangane da wani da ake toyawa a fagen siyasa.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ce tsawon shekaru 25 da Najeriya ta kasance a kan turbar demokuraɗiyya ba tare da yankewa ba, babbar annobar da take damun ƙasar nan ita ce mulkin jam'iyyar APC.
Gwamnatin siyasa ta koma ga wasu kalilan mutane, suka cewa a yanke, suka cewa a ci. Kaga daga nan ne demokuraɗiyya ta fara lalacewa a Najeriya, kuma shi akan haka muke ciki yanzu, kuma duk shi mana wannan masifa. So a ce mana wai an ci gaba yanzu, sai dai ci baya. Dan na tabbatar da cewa da ana mai da agogo baya, da talaka zai ji daɗin a ce an mai da demokuraɗiyya yadda mun kai ta, ba yanzu ba. Talaka an bata shi da a bashi kuɗi, kuma hakikanin gaskiya ba bata shi aka yi ba. Lokacin da muna zamanin mu, mesin ma mai aiki sai kaya bikin da shi same shi, so kowa da kowa yana aikin da ya kai ya samu kuɗi. To yanzu an taƙaice, talaka bai ganin kuɗin ga sai bayan shekara 4 shine za a biya shi odoji. Dan abin nan da zai shi Italiyan nan bakin rai ne take, ita za a bashi, ya gaji, yunwa ta kama shi, ba za shi. An kirkiro masu, an tauye su hakkin su ne, amma an shi sai an ba su da hannu dama, an shi da hannu hagu. Saboda haka an sa duk talaka yanzu cikin matsuwa yake. Saboda haka ganin taliyar nan da aka gani, ai ba don Allah ya ka ta ba. Yanzu misali an ce ka dibi irin kuɗin da Buhari ya ce ya ranto, idan an kai da su aikin an kai da su suna ga mutane. Sannan da za a zo a yi aikin, ayan san da kuɗin suke.
Amma kamar na Buhari.
Da Allah, maganar mulkin Buhari a batta. Allah shine babban alƙali. Amma bala'in da ya kawo ƙasar ga na lalacewar demokuraɗiyya, na cin hanci, ban taɓa ni da rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ba.
Wadda ta kawo mana masifa irin ta Buhari ba. Wanda zai je kare Buhari ya kare shi a nan duniya, in mun ka tafi lahira duk sai mun haɗa ma juna abin da mun kawo jama'a. Saboda haka magana wai an ranto kuɗi, an ce an yi gyaran hanya, in mun ka je can za a gaya ma Allah.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto kenan, Alhaji Attahiru Fafarawa, yayin da yake tsokaci akan turbar demokuraɗiyya. Demokuraɗiyyar da a nan jihar Kano ka iya cewa tana ƙamshin turare ɗan goma, musamman ma a ɓangaren garin Gezawa, inda Ismail Murtala Zawa'i ya zo da godiya ta musamman ga gwaninsa na ƙaramar hukumar Gezawa.
Ban gwamnan jihar Kano, muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa yadda mai girma gwamna ya yi naɗi a inda ya kamata, musamman ƙaramar hukumar Gezawa. Alhaji Bashir Tanko kan toman ƙaramar hukumar Gezawa. Mai girma gwamna, ka ni naɗi a inda i dace, kuma ka yi naɗi a lokacin da ya kamata, ka yi naɗi a gurin da ya kamata, musamman yadda kansilolinsa da DPM ɗinsa da ma'aikatansa suka ba shi haɗin kai suke aiki a ƙaramar hukumar Gezawa, babu kama yaro. Musamman Murtala Alhassan Zainawa yana ba da haɗin kai gurin ci gaban garin Gezawa da dukkanin irin abubuwan da aka yi, musamman yadda aka samu musibar nan a garin Tsamiyar Kara, yadda aka je aka kona mutane a masallaci, kantoma bai zauna ba, bai tsaya ba, haka ya tsaya ko ina ƙaramar hukumar Gezawa. Duk mazaɓin ƙaramar hukumar Gezawa guda 11 ya ba da umarni a je a gyara rijiyoyi ba tare da gwamnatin jiha ma ta tura masa kuɗin gyara rijiyoyin nan ba, amma saboda ci gaban ƙaramar hukumar Gezawa, saboda ci gaban Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya gyara rijiyoyin nan. Mai girma kantoma ya je ya yarda cewar makomar mu, makwantar mu makabarta, ya kai mata ɗauki yadda za a taimaka a gyara ta. Dukkan makabartun ƙaramar hukumar Gezawa ina nan ina lissafi, kuma tana ci gaba da gyara su. Wannan abun yayi abin da idace ta ɓangaren ilimi, makarantun Gezawa da dukkanin block block da kujeru abin zama aka buga sama da guda 20,000 da wani abu a ƙaramar hukumar Gezawa, ana kai su. Kantoma kaya abin da ya dace, amma wannan abin baka ɗauka saboda domin ka samu daraktan mulki Al'amin, wanda yake ɗan ƙaramar hukumar birni ne, aka kai shi Gezawa, yake taimaka maka a harkar mulki. Muna godiya ga Allah da mai girma gwamna, muna godiya da mataimakin gwamna da PS Malam Ibrahim Kabara da iya da cewar a ringa aikace aikace a ƙananan hukumomi. Ai ƙaramar hukumar Gezawa gari ne wanda yake da haraji, yake da kasuwa, yake da manya manyan kamfanonika suna biyan haraji. Mai girma gwamna abin da idan ba su na allowance suke haɗawa suke yin irin wannan aikace aikacen bayan an yi albashi. Wannan abubuwan da ake a ƙaramar hukumar Gezawa kaɗan ma a gani za a ga abin da ya baka haka. A ƙaramar hukumar Birni Cilla zai yi haka, haka a ƙaramar hukumar Gwale Mojo zai yi haka, haka a ƙaramar hukumar Dala Hasken Dala zai haka, haka ƙaramar hukumar Kumbotso Dakta shi ma zai haka. Wanda irin wannan abubuwan shi muke buƙata a cigaba da ƙananan hukumomi. Duka ƙananan hukumomin nan an sa kantomomi da suka dace kuma kansa a haɗe yake. Abdullahi Mai Kara Tarauni shine shugaban kantomomi. Ku cigaba da yin aiki yadda kuka tsaya kuke kare mutuncin gwamna, kuke kare mutuncin mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu a wannan gari. Kano tana nan a zaune lafiya, Kano mun zauna lafiya, kuma za mu cigaba da zama lafiya. Duk wanda yake son wani tashin hankali zai gani a kansa. Muna kira ga mai martaba tsohon sarkin Kano, ka barranta kanka da makiyan mahaifinka, wanda duk abin da aka yi su ne suka sa sarkin Kano Ado a cikin jalala, yau su ne suke jawo ka, suke so su zama maka da mutunci. To ka haƙura ka mara dan wanka baya, Muhammadu Sanusi dan Muhammadu bin Muhammadu mai takama da Muhammadu Rasul.
Kalaman Murtala Zawa'i sun ci karo da garkuwar Dr. Nasir Yusuf Gawuna, Honorable Sani Lawal Jingau na jam'iyyar APC. A martaninsa ga manyan jagororin da ke kalamai ba tare da cikakkiyar hujja a siyasar wannan zamani ba.
Abun kunya ya gama tabbata ga lamba biyun jihar Kano. Ashe yan gwagwarmaya ba ƙaramin jarumai ba ne tsayayyu. Kai daga zazzare ma idanu a ƙasa da awa 2 zaka zo kayo mutum ƙarya ka lashe amanka, alhalin cewa wanda ma ya mai da kai kan hanya, Alhaji Garba Dawakin Kudu, in nuna ma hanya, duk yan Kwankwasiya ba su iya gano hanyar ran ba iya, amma ka ce ka gode ba za ka yi ba, ya nuna cewa dama Kwankwasiya tun daga sama ƙasa da ƙarfin Ubangiji sai mun rusa ku. Yanzu wannan abin da ka zo ka rusa na masarautun nan, mun gaya muku, mun ƙara gaya muku, wannan shine sababbiyar da za mu rusa ku, domin dukkanin wannan masarautu da kuka rusa akwai 'ya'yansu, akwai matansu, akwai aminansu, akwai sirkansu, akwai makotansu, akwai masu abinci a ƙarƙashin su. Kai ko ta da hankalin al'ummar jihar Kano kai ba za mu taɓa ƙyale ku. Abin da muka yi shine mun taimaki jihar Kano, mun bunƙasa ta. Mai lema ɗaya ya zama mai lema biyar, ɗan kagida ya zama guda biyar, majasid ya zama guda biyar, mara aiki ya samu aiki, an yi fadoji guda biyar, an yi masallatai, an yi makarantu, an yi hanyoyi, an yi asibiti. Kuma yanzu da wannan sandar taka za ka iya tafiya wurin minista kai abin da ya kamata, za ka iya tafiya wurin shugaban ƙasa kai abin da ya kamata. Kwankwasiya ba abin da sani face mai da hannun agogo baya. Muna gaya muku, Sarki Aminu ɗan sarki, jikan sarki, yayan sarki, shine namu, shine wanda ko da mutane ko ba mutane, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, shine sarkin mu kuma shine jagoran mu, abin alfaharin mu, sarki mai kwaji, sarki mai daraja, sarki mai kamun kai, sarki wanda iya sarki jikan sarki. Wannan korarren mutum ko a lokacin da aka yi harka ta zaɓe abin da ya mana muna sanar shi, kuma wannan ya zama to darasi a gare mu. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano da duk ma masarautu, idan Allah ya kawo mu a 2027, wallahi ba za mu taba zama kara zuba ba. Duk mutumin da za mu sa a wani matsayi ko na mulki ko na mukami ko na menene, sai mun yi screen ɗinsa, sai mun ɗauko shi da shi da matarsa da 'ya'yansa da ƙannansa da abokansa da kuma wanda ya isa su ya ɗauko ya sa su. Wallahi ko mai unguwa ne ko dagaci ko hakimi, kowa ya san maskirin. Daga wannan lokaci in dai an shiga siyasa, in dai ba nan ba, wallahi kowa ya taɓa ƙasa. Wallahi Amin shi zama da shine ɗan sarki, jikan sarki, ba haye ba, sarkin da aka yi mai kamun kai, sarki mai kwarjini, sarki mai kamala, sarki.
Wanda al'umma suke so, sarki mai dattako, sarki mai mutunci, sarki dan arziki, sarki wanda ya gada, sarki ba kabare ba. Allah ya ƙara waɗanda suka ɗaure ma gwa da ku nuna musu halayya ku. Dama su suka mana abin da suka mana a wurin shari'a, yanzu kun nuna musu ga irin ɗabi'a ku nan. Wannan ya ƙara tabbatuwa 2027 da ƙarfin ikon Allah, daga sama mu da ke ku, daga sama da
Garkuwar Nasir Yusuf Gawuna, Honorable Sani Jingau ɗin yana wa'incan kalaman na hamayya. Kun san ahalin Kwankwasiya a cikin shiri na mai da martani suke. A duk lokacin da aka kawo jagororin su farmaki irin na siyasa. Matashi Sani Balere ya zo da martani ga abokin hamayya waɗanda ke afkawa mataimakin gwamna Comrade Abdulsalamu Gwarzo.
Ina gode wa jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da halifansa Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Amina Abdulsalamu Gwarzo. Bawan Allah. Na ji wasu 'yan kayi nayi a siyasa sun zo suna wasu ƙananan maganganu akan Kwamarat Amina Abdulsalamu Gwarzo. To shi Kwamarat Amina Abdulsalamu Gwarzo mutum ne mai ilimi, mutum ne da ya san ya kamata, amma ina da tambaya. Wai da Allah, mutanen nan da suke magana 'yan APC, ku kun san menene ku abun kunya? Tambaya ta farko, abun kunya ya wuce abun kunyar da ake zargin Kantoma Ganduje da sun kuma dala a aljihu? Tambaya ta biyu, Nasiru Yusuf Gawuna dan takarar ku a 2019 da shi da Murtala Silangaru sun jagoranci ga al'umma sakamako. Wai da Allah, shin waye dawo tumbur? Akwai abun kunyar da ta wuce wannan? Tambaya ta uku, wai shin lokacin da wasu garda gardan yan sanda suka kamo dan takarar ku suka sa shi a tsakiya a mota yake leke ta taga, wai shin fita zai gudu? Ita ma tambaya ce muna so ku zo ku ba mu amsa. Hakkuna da bakin da za ku dinga shigowa kuna magana akan jagororinmu na Kwankwasiya, to wallahi ku taka a hankali. Duk da na ji wannan dan ciranin na siyasa yau baya kawo baya wara sala kala kawo ka bima a hankali. Sannan Aminu Gurgu mai fulo, ina so in gaya ma wannan gwamnatin ba gwamnati ce da za ka zo ka dinga yin abin da ka ga dama ba. Intelligence report ɗin nan naka za mu ɗauko, domin jagoran Kamala Ibrahim Shekarau za mu ɗauko littafin sa na rantse-rantse, don shine mutumin da ya fara rantsuwa cewar ba za a yi polio ba in yana gwamna, sai gashi ya zama jagoran polio. Sannan shine mutumin da ya ce ba zai yi tazarce ba, sai gashi a Geza yana ala maimaita mana. To ka taka a hankali, Aminu Gurgu mai eh to maganar masarauta mu ba layin mu ba ne, amma ina so in gaya ma duk wani jagoran mu na Kwankwasiya ba ma buƙata mu ƙara jin wani yayi magana a kansa, dan da abin da muka yi yanzu a Kwankwasiya abubuwa ne da muke karya turakun nan da aka yi na zalunci, kuma ba za mu fasa karya turakun nan duk inda aka yi ba daidai ba za a gyara.
Matashi Sani Balere kenan, ɗan gwagwarmaya na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To da yake matashi Balere ya karkare akan magana. Maganar gaskiya a wajen direban da babu birki bare ƙararrawa, Malam Umar mai shinkafa. Ita ce a gaya wa kai gaskiya, musamman ga su ahalin Gandujiya da suka shafe shekaru 8 ba tare da sun kawo sauyi mai ma'ana wanda al'ummar Kano ke tsammani ba.
Cewar Kawu gaba ɗaya fi 'yan majalisun da suke majalisar tarayya amfani ga al'umma. Yau Tinubu ne ya ɗauki ƙudurin nan ɗungurungum ita fi da shi ya faɗi a Majalisar Ɗinkin Duniya yake neman a taimaka a sahale. To wannan abin da Kawu ya a madadin al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya, muna taya ka murna. Yau mu ai mana ihu bayan dariya ma, jam'iyyar mu ta APC ta kassara duk wani ɗan Najeriya, musamman shekara 16 na a Kano ta Kudu. Jam'iyyar APC ba mu san amfani ta ba, ta cutar da mu, ta musgunar da mu. Yau ne ake mulki jam'iyyar NNPP ƙarƙashin Kawu Sumaila. Duk ɗan APC ya san mutunci, ya san darajar yankin Kano ta Kudu, irin ayyukan alkhairi. Yanzu ka duba, ba dan daraja Abdulrahman Kawu Sumaila fa, da ƙarshen ta yanzu fa mahajjatan mu na nan jihar Kano sai sun tafi Niger, za su tashi tafi Saudiya shi.
Alhaji Umar mai shinkafa kenan, direban da babu ƙararrawa babu birki na jam'iyyar APC.
Duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. Mas'ud Lawal Rogo da kuma abokiyar aiki Rahama Umar Kwaru ke muku fatan mu kasance lafiya.